Amfanin shi wajen hawan jini, controlling hawan jini. An yi maganan shi wajen controlling sugar, diabetes kenan, yana da maganin shi. Sunana Aisha Sharif Kalambe, ni consultant ophthalmologist ce, wato likita da ta ƙwarance a ɓangaren ido. Ina aiki a Asokoro District Hospital tare da FCTA a nan Abuja. Yau za mu yi magana akan ugu, amfanin shi ga lafiyar ido. Ugu ba dai Hausa bane, but kowa da ya san shi as ugu, but fluted pumpkin leaves ne. Akwai a kowane jiha na Nigeria, so ko ina dai an san shi, kuma it's very abundant. Yana girma kusan kowane season, yana nan da muhimmanci. Shi vegetable ne kore, so green leafy vegetables, yana cikin wa'annan group. So yana ma tare da su alayyahu, su ayoyo da sauransu, duk ana iya saka su a ɓangare ɗaya. Ana iya cin shi ɗanye, ana dafa shi a miya, ana cin shi kwaɗo, ana wasu suna wankewa su sha ruwan shi da sauransu. Amma dai abubuwan da suke ciki da yake da mahimmanci sosai ga jiki gaba ɗaya, kuma musamman da lafiyan ido, yana da nutrients kala-kala. Yana da multi, akwai minerals, akwai vitamins, akwai proteins. Ugu yana da one of the highest concentrations, mafi yawa na abin da ake kira folic acid da iron. So mafi yawanci mutane sun san shi akan ƙara jini, don ana yawan cewa mata masu ciki su sha, marasa lafiya su sha da sauransu. So banda wannan iron da folic acid ɗin da suke cikin ugu ɗin, ugu yana da manganese, yana da calcium, yana da potassium, very high concentrations ɗinsu, yana kuma da phosphorus. Ko duk wa'annan elements ne that are very important for cellular function. Shi ido, wannan fatan da ke rufe idon nan tsoka ne, so shi ma yana da muscles ɗin da suke activity a kai. So wani sa'in zaka ji in kamar ka gaji, sai ka ji wani ɗan raɗaɗi, wasu suna complain ɗin wannan raɗaɗin da yake saman. So wannan duka stress levels ne suke yin sama. Kuma shi cin wannan ugun yana iya increasing levels ɗinka na calcium da magnesium da ke hana wa'annan raɗaɗin da suke faruwa, yana encouraging smooth activity ɗin ido. So ko ka gaji da sauransu, it boosts your cellular function. In addition kuma yana da vitamins. Vitamins ɗin ugu ba su da iyaka, amma wanda suke da mahimmanci ga ido, vitamin A kowa ya san da wannan, vitamin B kuma, B ɗin ma iri-iri ne. Ugu yana da B1, yana da B2, yana da B3, yana da B6, yana da B12. Dukansu suna da aiki daban-daban da suke. Vitamin C, vitamin A an fi sanin shi ga night blindness. Shi yawan cin shi da levels ɗin shi suna maintaining, yana taimakon ido wajen gani da daddare. Nufi na gani a lokacin da haske ba shi da yawa. Shi kuma vitamin B1, B2, B3 ɗin duka suna taimakon jijiya wajen optimal aikin shi. So duka levels ɗin suna nan a cikin ugu da zaka iya samu in kana yawan cin shi. Kuma mutane da yawa sun yi maganan amfanin shi wajen hawan jini, controlling hawan jini. An yi maganan shi wajen controlling sugar, diabetes kenan, yana da maganin shi. Kuma cikin ma in ma kana so ka rame ne ma, yana da amfani sosai because yana da fiber. Kuma fiber ɗin yana controlling appetite ɗinka. So yana ɗan sa ka ji ka cika, yana rage kwaɗayi da ƙwalama. So yana ɗan reducing intake ɗinka da sauransu. So yana da amfani wajen weight loss.